Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Zuciya Ce, kashi na 16 na marubuciya Neat Lady, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Shiru kowa ya lokacin Abu bai daina zubar da hawayen da na sani ba. Sallama Hafsat ya saka kowa ya juya yana kallon ta tare da amsawa. A sanye ta gaishe da su, Hamis ya ce, "Ina kika je?" "Na je sukul, wani malami ya ce zai yi test kuma bai zo ba." Ta ba da amsa a hankali tana kallon Abu da yake kuka. "Lafiya, me ya faru?" Ta tambaya murya a sanyaye. "An gano komai game da uwarki Halima. Saboda ba ta da laifi akan abin da aka faɗa, sharri aka yi mata." Gwaggo ta ba ta amsa. Kirjin Hafsa ne ya buga, murya na rawa ta ce, "Waye ya mata sharrin?" "Babu wanda ya sani a halin yanzu. Amma tun da wannan ya bayyana, shi ma a hankali zai zo da kanshi ya faɗa. Ai Allah muke faɗa ɓoyayyiyar abin da aka yi a ɓoye." Ajiyar zuciya Hafsa ta yi ba tare da kowa ya ji ba. Ba ta da zaɓi, dole ta ce, "Allah ya tona asirin ko su waye." Ta ƙarasa faɗa tana faɗawa ɗaki a guje. Amsa mata suka yi da amin, suka bi ta da kallon tausayawa. "Ni kam har yanzu Adam bai dawo ba?" "Bai dawo ba goggo, inda ya dawo ai zai zo wajen ki. Zai zo wajen ki. Ya ce min wani satin zai dawo, kuma yana dawowa ma London zai tafi." "To ai shikenan, Allah ya tsare. Ka sanar da shi halin da ake ciki, shi ma ya taya mu addu'a." Dadi ya ce, "To goggo, insha Allah." Haka suka dinga bawa Abu haƙuri har ya dan sake kafin su yi sallah azhar, su ci abinci su bar gidan. Bayan tafiya Hafsa ta fito falo, babu kowa, ta shiga ɗakin mama. Ta same ta zaune ta yi shiru, alamun tunani take. "Mama, ki daina wannan tunanin dan Allah," ta faɗa tana zama kusa da ita. Bata ce komai ba ko bata kalli inda take ba. "Mama, dama magana na zo mu da ke." "Ina jin ki," ta bata amsa a taƙaice. "Mama, dan Allah ki faɗa Abu ya ɗaura mana aure da Fahad. Wallahi na yarda zan zauna da shi a kowane hali. Dan daraja Allah da annabinsa, mama, ki yi min wannan taimakon." Mama ce ta yi kasake tana kallon ta cike da mamaki da kuma takaici. Ta ce, "Yanzu ke har kina da bakin da zaki ce wai a ɗaura miki aure? Ko kunya ba kya ji? Eh, kin taɓa ganin mace tana cewa haka? Ba kya kallon yanayin da muke ciki ne a gidan?" Turo baki gaba ta ce, "To ai mama, kowa da abin da ya dame shi. Ni burina bai wuce a ɗaura min aure da Fahad ba." Maganar ce ta makale sakamakon saukar marin da ta ji a fuskarta. "Hafsat, ashe baki da hankali, ashe baki da mutunci, wato ke batan Halima bai dame ki ba ko? Mu ya dama. In ke ce kika bata, Halima tana gida, har abada ba za ta taɓa furta hakan akan ki ba, saboda ta fi ki ilimi, ta fi ki hankali, ta fi ki nutsuwa, ta fi ki sanin ya kamata. Sai yanzu na tabbatar da maganar da mutane suke cewa Halima ita mutum ke mahaukaciya ce. Halima ce ta dace ta zo a matsayin babba, ba ke ba, saboda babu hankali a tare da ke ko kaɗan. Anya Hafsat, ke jini na ce kuwa? Fahad ɗin banza, Fahad ɗin wofi, ya ci ubansa Fahad ɗin. Na rantse da Allah kika yi wasa, ko da komai ya daidaita, ba za ki aure shi ba." A matuƙar fusace mama take wannan maganar. Hafsat na zaune hannunta dafa da kuncinta tana kuka. Muryarta tana rawa ta ce, "Ba haka nake nufi ba mama." "Dalla malama, rufe min baki, shashasha mara hankali da tunani kawai. Ni na fara zargin ki ma akan sharrin da aka yi wa Halima. Anya babu saka hannunki?" A firgice ta kalli mama tana girgiza mata kai kafin ta yi magana ta ce, "Tashi ki bani waje. Zan kuma faɗaɗa bincike. Tabbas ina zargin ki yanzu." Babu yanda Hafsa ta iya, haka ta miƙe jiki a sanye ta fita tare da faɗawa ɗaki tana kuka. Na shiga uku, na lalace. Akan Halima mama ta fara min wannan zargin? Akan Halima ta mare ni? Idan kuma ta san gaskiyar lamarin fa? Dole ne na koma wajen Anti Salamat ta bani shawarar yadda zan yi na sake nisanta Halima da gida. Duk wannan maganar da take a firgice take yin ta saboda ta tsorata da yanayin mama sosai. Dole ta san abin yi. Tun bayan fitar Khadija, Halima take zaune inda ta barta, sai da aka yi kiran sallah ta samu ta iya miƙewa ta sallah ta koma ta ci gaba da tunani. Motsin da ta ji a bayanta ya saka ta juya kamar yadda ta yi tunani. Fahad ɗin ne a tsaye a bayanta yana kallon ta, sai dai fuskarsa ya faɗa, kana ganin shi zaka san baya jin daɗi. Murmushin yaƙi ta ce, "Sanni a jikin?"
Bai ce komai ba, ya zauna kusa da ita tare da kwantar da kansa a kafaɗarta. Yana lumshe ido ba tare da yayi magana ba. Wace ce Hafsat? Kamar a mafarki ta ji ya jefo mata wannan tambayar. Jikinta ne ya soma tsuma, ta rasa abin da za ta ce masa. Dago kai ya kalle ta, ganin yadda take rawar jiki ya shiru kamar yana karanta yanayinta. Ganin hakan ya saka ta sake tsorata, don sak ya yi mata kama da mai cikakken hankali. Kamar ya dawo tunanin shi. Girgiza kafaɗar ta ya saka ta firgita. Ya ce, "Tsoronta kike ji?" Bai ɗauke ido a kanta ba yake tambayar ta, hakan ya saka ta sake shiga wani yanayi na tsoro da firgici. Ganin ta ƙi magana ya saka ya mayar da kansa kafaɗarta. Bai sake cewa komai ba. Bai ta yi tunani ba ta ji ya riƙo hannunta yana faɗin, "Nan wajen ne yake yi min ciwo," ya faɗa yana ɗora hannunsa a kan cikinsa. Kamar wacce wuta ta ja ta haka ta yi saurin ɗauke hannunta tana faɗin, "Sannu, zai daina." Tana faɗar hakan ta miƙe a guje ta faɗa ɗaki tana sakin kuka mai ban tausayi. Jin sautin kukanta shi ma ya rikice ya koma jikin ɗakin yana bugawa, yana kiran sunanta, shi ma kuma yana kuka. Sai da ta iya yin ta kafin ta buɗe ƙofar, kamar yadda ta zata yana zaune a bakin ƙofar yana kuka shi ma. Ganin ta ya saka ya miƙe da sauri ya rungume ta yana sauke wata irin ajiyar zuciya. Da yake ya fi ta tsawo sosai, a kunnenta take jin irin bugun zuciyarsa da sauri da sauri. Lumshe ido ta yi, "Waye saka ki kuka?" Babu kowa, ta bashi amsa har lokacin tana ji yana jikinta. "Bana son kina kuka, ina jin zafi a nan," ya faɗa yana nuna mata zuciyarsa. "Ba zan sake ba," ta faɗa a hankali. Sake riƙe ta yi a jikinsa yana sauke ajiyar zuciya sabida ya ji daɗin yanayin shi a lokacin. Ƙoƙarin zare jikinta ta yi sake ya sake ta, ta koma kujera ta zauna, shi ma ya zauna kusa da ita. Ta mayar da hankalinta kan TV. Kwankwasa ƙofar da aka yi saka ta miƙe a hankali ta buɗe. Ganin Anti Khadija ya sa ta yi murmushi ta ce, "Sannu da zuwa, anti." "Yauwa Halima, ga waya, uncle yana so ya yi magana da ke. Sannan an jima za a kawo miki taki wayar. Ko dan ta rinƙa ɗebe miki kewa. Sai dai sabon layi aka saka miki." "To Anti Khadija, na gode. Ina Musliha?" "Musliha tana gidan su abban su. Jibi ma za mu yi tafiya saboda sun samu hutu, shi yasa ma na siya miki waya. Da namba a ciki, duk lokacin da kike buƙatar wani abu ki kirawo ni." Za ta yi magana wayar Daddy ta fara ƙara, ganin sunan Alhaji Adam ya saka Halima ta ɗauka ta kara a kunnenta ta yi sallama. "Wa alaikum salam mama na, ya kike?" "Lafiya lau uncle, ina yini?" "Lafiya lau, ina fatan komai lafiya. A nan ɗin babu wata matsala dai ko?" "Babu komai uncle." "To masha Allah, hakan nake son ji. Ɗazu Daddy ya kira ni yake sanar da ni likitan da ya ce kina da ciki ya zo har gida ya faɗa, ya ce ƙarya ya yi miki. Sa shi aka yi, sannan hotunan da aka turo wa Abba an tabbatar da haɗa su aka yi, ba ke bace a ciki. Shi yasa na kira ki na yi miki wannan albishir ɗin. Dan ina Gombe ma yanzu haka, da zuwa zan yi ɗin ma." Wani irin farin ciki ne lulluɓe Halima har ta kasa boyewa ta ce, "Uncle, yanzu Abba na ya gane bani da laifi?" Yanda ta yi magana sai ta bashi tausayi ya ce, "I, ya gane Halima. Abin da nake so da ke yanzu ki ci gaba da addu'a. Inda likitan ya zo ya faɗa, shi ma wanda ya saka aka yi miki hakan zai zo ya faɗa da kansa." "Insha Allah uncle, zan ci gaba. Na ji daɗi sosai. Yanzu Abba na baya fushi da ni. Yanzu jibi zan koma Kano. In ba zan jima ba zan je London. In dawo insha Allah komai ya daidaita a Kano sai na sanar da su. Na san inda kike, sai na zo nan na ɗauko ki mu taho gida ko?" "To uncle, Allah ya kai mu lokacin." "Amin mama na. Ki ci gaba da kula da mijinki, kin ji?" Suka yi sallama ta kashe wayar, sai a lokacin ta lura Khadija bata fita ba. Farin cikin da Halima take ciki ta tafi a guje ta fada jikin Fahad. Da hankalinsa yake kan TV tana dariyar farin ciki. Zuba mata ido ta yi, tunda suke da ita bai taɓa ganin dariyarta ba sai wannan lokacin. Hakan ya saka ya kasa ɗauke ido daga kanta. Yana jin wani irin yanayi yana ratsa shi wanda bai san dalilin zuwansa ba. Wayar da ta shigo ne ya saka ta yi saurin miƙewa ta saka hijabi ta fita ta nufi falon Momi. Saboda tuni da ta waiga ba ta sake ganin Anti Khadija a wajen ba. Sai da suka gaisa da Momi sannan ta bata wayar ta juya cike da farin ciki. Farin cikin da take ji ya kusar mata da komai da yake damunta, haka ta koma ta tarar da shi a inda ta bar shi. Amma hankalin shi yana kan ƙofar shigowa. Tana shigowa ya murmushi yana kallon ta.
Kusa da shi ta zauna tana limshe ido. Haka Halima ta kwana ranar cikin farin ciki da annashuwa har ta wayi gari cikin sa. Gashi an kawo mata waya ta dinga ɗauke mata hankali. Dan ta dinga ɗaukan selfie ita da shi. Su mami kansu sun ga canji a tare da su dukansu. Hakan ya yi musu daɗi, suna ƙara godewa Halima. Bayan sallar magariba sun dawo daga wajen momi. Tun a hanyar komawa su ta fahimci Fahad baya jin daɗi saboda yadda ta ga yana ciccije baki. Har suka shiga falon a haka yake. Akan kujera ya zube yana mai da numfashi. Kallonsa kawai take kafin ta ƙaraso wajensa ta dafa shi. Ta ce, "An kira sallah." Miƙewa ya a hankali, da ƙyar aka samu ya yi sallar. Suna idarwa ya kwanta a wajen yana mai da numfashi. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," Halima take maimaitawa dan ta gano abin da yake damunsa. Hakan ya sa jikinta ya sanya, hankalinta ya tashi. Ta rasa makama. Hankali ta matso kusa da shi ta ce, "Sannu, me yake maka ciwo?" Yana ciccije baki ya nuna mata a cikinsa. Idonsa har ya juya ya koma ja, hankalinta ya sake tashi. Ta riƙe hannunsa ta yi tagumi. Da hannu ɗaya ta riƙe hannunsa, ɗaya ta zuba tagumi tana kallon shi. Wani irin juyi cikinsa ya saki kara, take ya faɗo jikinsa. Take ya faɗo jikinta ya kudindine ta, sai buga kansa yake yi. Ƙoƙarin ƙwace kanta take amma ta kasa saboda mugun riƙon da ya mata. Hawaye masu zafi suka fara saukowa daga idonta cikin rashin sani abin yi. Fahad fa wanda zai auri yayarki shi ne yake yi miki irin wannan abubuwan. Yayarki fa. Wannan tunanin ne ya faɗo mata, ta tattaro iyakacin ƙarfinta za ta ƙwace daga riƙon da ya mata, amma ina, ƙarfinta da nashi ba ɗaya ba ne. Ko ƙwaƙwaran motsi ta haka zai riƙe ta. Ƙoƙarin ƙwace kanta take daga riƙon da ya mata, amma kamar ƙara zuga shi take. Kuka ne ya kubce mata, hawaye ya fara zuba a idonta. Tana ƙoƙarin miƙewa. Halima, Fahad mijinki ne, ke kaɗai ce zaki taimaka mishi a cikin wannan halin da yake ciki. Barin shi a cikin wannan yanayin kamar ƙaurace masa ne tunda baya cikin tunanin shi. Kuma kin san hukuncin wacce ta ƙaurace wa miji a wajen Allah. Wannan tunanin ya saka hankalinta ya tashi, zubar hawayenta ya ƙaru. Ta ina za ta fara? Shine abin da take maimaitawa a ranta tana hawayen takaici da tausayin kanta. Cikin ƙarfin gwiwar da ta zo mata ta tattaro dukkan dauriyarta ta haɗe su waje guda, ta rintsa idonta tana tunanin ta ina za ta fara. Bayan kusan minti 30 Halima ce take zaune tana ƙoƙarin ta je ban ɗaki, amma abin ya ci tura. In ta gwada hakan sai ta ji kamar babu kafa a jikinta. Ƙoƙari take yi ta san abin yi. Ita kanta tana buƙatar taimako, abin tausayi ce. Haka shi ma Fahad ɗin yana buƙatar taimakon shi. Ga ta ita ma a irin wannan lokacin tana buƙatar a taimaka mata, amma babu yadda za ta yi. Ba ta tunanin za ta iya sanar da Momi abin da yake faruwa. Shi yasa take ƙoƙarin ganin ta ƙarfafa wa kanta gwiwa. Amma ina, shi ma Fahad ɗin numfashi yake sama-sama, ga wani zazzaɓi mai zafi a jikinsa. Lokacin da ta kai hannunta ta taɓa jikin shi. "Hasbunallahu wa ni'mal wakil," ta faɗa tana limshe ido tare da cize baki. Dole ne ma ta tattara komai ta ajiye shi, ta daure ta taimaka musu ga baki ɗaya. Miƙewa ta fara yi, nan ma ta kasa. Juyowar da za ta ga ƙura mata ido kawai yana kallon ta. Tasowa ya a hankali ya tsaya a kusa da ita. Ya ce, "Ki daina kuka." Jin sautin maganar sai ya sa ta saurin ɗagowa ta kalle shi. Ta yi saurin kawar da kanta, a cikin kuka ta furta, "Ka taimaka mini." Dawowa ya yi ya tsaya kusa da ita, ya miƙo hannunsa. Ya kama ta suka miƙe. Shi ya taimaka mata ta shiga ban ɗakin. Bayan ta yi wanka shi ma ta nuna mishi yadda zai yi. Shi ya riƙo ta suka dawo. Lokacin shi dai yake yana mata wani irin so. Yana ratsa dukkan jikinsa kamar kar ya nisa da ita. Gani yake kamar za a ƙwace masa ita. Dukkansu da zazzaɓi mai zafi suka kwanta, ga ciwon kai da kowannensu yake damun shi. Gab da asuba fa da ya farka saboda ciwon kan da yake damunsa ba zai bar shi bacci ba. Miƙewa ya da niyyar ɗauko magani ya sha, wani irin jiri ya kwashe shi ya zube a ƙasan ɗakin. Duk da baccinta ya yi nisa, amma jin kamar abu ya faɗi ya saka ta buɗe ido, ta jiyo ta gan shi a zaune ya yi zaman 'yan bori. Ya dafa kansa da hannu biyu. Ta buɗe baki za ta yi magana, amma sai bakinta ya kasa furta kalmar Fahad. Kamar koyaushe bata san lokacin da ta ce, "Ya Fahad, me ya same ka?" Da hannu ya nuna mata kanshi, ta sauke numfashi ta miƙe da kyar.
Ta buɗe bedside drawer ta ɗauko mishi magani. Sai dai babu ruwa a ɗakin, dole ta miƙe tsaye tana girgiza kanta. Ta dafe kan nata soma taka a hankali. Ta ƙarasa jikin ƙofa ta jingina da ƙofar. Sai da ta huta sannan ta buɗe ta fito falon ta ɗauko ruwan ta dawo ɗakin. Ta zauna ta ɓallo maganin ta miƙa mishi ya saka a baki. Ta bashi ruwan ya sha. Ita ma ta sha ta zauna tana kallon shi. A zuciyarta take tunani, rayuwa kenan. Ni dai komai na daban yake da na mutane. Na rasa mahaifiyata, na taso cikin soyayyar mahaifi na rabu da shi, na faɗa hannun masu satan mutane. Na kuɓuta ba tare da ko sisi ya yi ciwon kai ba. Na zo gidan nan na haɗu da Fahad. Bayan sanin da na yi masa, amma shi bai gane ni ba. Ana aure cikin nishaɗi da walwala da farin ciki, ana gayyatar mutane, amma ni nawa akasin hakan ne. Na tashi daga matarsa na dawo mai kula da shi. Ango shine yake neman amaryarsa, amma ni ce na nemi mijin nawa. Ni ce na taimaka masa akan komai. Miji shine yake kula da matarsa a dukkan daren farkon su na aure, shine yake bata kulawa, ya faɗa mata kalamai masu daɗi. Amma ni kuma ni ce nake kula da shi. Ya Allah ka sa wannan shine ƙarshen wahalata a gabaki ɗaya rayuwata. Allah ka sa ya dawo daidai komai ya zo min da sauƙi. Ajiyar zuciya ce ta kalle shi a lokacin bacci ya fara ɗaukan shi. Ta ce ka dawo nan ka kwanta. Bai yi musu ba, bai kuma yi magana ba, ya miƙe ya dawo ya kwanta. Ita ma ta kwanta. A lokacin aka fara kiran asalatu, ba su koma baccin ba, suka yi sallah sannan suka kwanta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hali nake cewa a yi saurare lafiya.